Alhaji Tukur Ɗan Fulani. To sai wa bai to ga wani babban kanin kai wanga shi ba ma kanan ya ɗana ne.
Ɗan kaɗi.
Don haka na Alhaji Usman Ɗan Kadi ne, ko da bai recognize ɗinka ba, ina ganin babu wata matsala. Yawa. To ai shi ban da ban san shi wurin mu yake ko wurin ku ne ba ma da dodo. A to ai ni yau ma canza mai suna zai. Gaskiya mu ba mu yarda da wannan kalmar ta dodo. Bai yiwuwa a ce shugabanmu na jihar Zamfara a ci gwada ce mai dodo. Gaskiya wanda yanzu nan wurin yake so duk wanda gari shi mu dinga kiran uba ne dodo.
Babu wallahi.
In ya yarda to sai a
Babu.
Bai yiwuwa in ce mutum ya yi member na House of Reps, yana da title ɗin honorable, ya tafi Makka, yana da title ɗin alhaji, an naɗa shi sarauta ta Matawalle na Maradun.
Shattima.
Yana da sarauta ta Sokoto, Shattiman Sokoto. Yana da title na da yake ni doktor nan ba son shi nake ba, wallahi shi na ka cire shi sai da shi aka yi har wanda ya masa sai ya ce maka doktor ya na sami abu ko ba gaskiya ba ne. Ga Shatiman Sakkwato, yanzu akwai abin da ya Shatiman Sakkwato. To sai a zo kuma ana ce mutum dodo. Don haka nan ni gaskiya cewa mana wannan al'amari muna fatan Allah ya yi shi. In Allah ya yi shi gaba ɗaya don shi samu ka tara waɗanda mutane su za su yi shawara. To ni zan yi moving motion na a cire wannan dodo, a bari in ya gama gwamna sai mu ƙara naɗa shi dodon shi, don akwai inda dodo yake da amfani. To, da girma gwamna, wanda kake gani nan tare da mu mutanenmu ne waɗanda suka ba a tafiyar mu, kuma duk gwagwarmayar da aka yi da su aka yi ta tun daga 2018 har zuwa yanzu, kuma ana tare ana tafiya. Shi an ce yaba kyauta tukuici. A ko da wani yana ganin su ba su da girma ko ba su isa ba, ni a wurina suna da girma kuma sun isa, kuma a kansu ina iya komai. Kayan ka zo mun yi jawabai da yawa, don haka ba sai mun koma ba, amma dai makasudi a ciki mun yi jawo hankalin mutane ga abin da ya faru 29. Rigima ta faru, an kai ta takaddama, mutanen jihar Zamfara da kowa da kowa sun kai ta addu'a, sun kai ta addu'a, Allah ya mana mafita, Allah ya mana mafita, Allah ya mana mafita. Ana sauran kwana 4 a rantsar da sabuwar gwamnati, Supreme Court ta ruling, ta ce jam'iyyar ta zo na biyu ita adda gwamnati. Allah ya ce ku ne kuma ya ba ku, kuma mun kai muku murna, kuma mun ka ɗauki wannan al'amari a matsayin zaɓen da Allah ya yi. Yanzu daga wancan lokaci mun yi ta ƙoƙari a yi sulhu, sai an yi, an yi, an yi, an yi, kamar za a gama sai ya collapse. Saura kwana 3 ko 4 a rufe sayar da fom, magana sulhu nan ta ƙara dawowa. Allah ya sani babu wani wanda ya je tilasta a yi ta ko wani abu. To ita ma ga ta dai kusan ta riga ta yi. Ita ma an yi addu'o'i musamman cikin azumi, babu wanda bai ce komi, duk wata addu'a da aka yi. To sai Allah ya kawo sulhu nan. To don haka ne shi ma Allah ya kawo shi. Kuma ba na jin akwai wani wanda zai yi yaƙi da abin da Allah ya kawo. Amma duk da haka mun daɗe muna aron bakinsu, muna faɗin maganganu ko kuma yanke hukunci. To yau mun ce ya kamata su ma su zo mu yi sharing tare da su, su yanke hukunci, don in wani abu ne mai kyau ya faru a ce da su an kai. Muna roƙon Allah ya kare mu da aiwatar da abin da baya da kyau, kuma wani aka san haka ne ya zo, to da su an kai. So ba tare da ɓata lokaci ba, da ba mun riga mun kai ga gaba na zan gaya musu abubuwan da ku ɓarin gwamnati kun ka saki daga wajen ku, kun ka ba mu, da kuma mu abin da cikin haɗaka da
Kun yi alkawari kada ku ɗauka wurin abin ga yanzu zai karanta.
Ya ba mu a ba su, Sai a yanke hukunci don ka jiya da kunna. So dama inda nake kenan a ɓangaren gwamnati,